Sai Ƙauran Gwandu ya koma 4 plus 4 in Allah yadda. In za ka zo, ka zo a tafi da kai. In ba za ka zo ba, ka zo ka tafi kawai. Duk wani wanda yake tare da gwamnati, yake da natsuwa, yake tare da gwamnati, yake iya faɗa a ji akan gwamnati, baya da natsuwan mai ba ɗan Bakorondo martani.
Me yasa?
Dan saboda ba mu da natsuwa, ba mu samu wayancan yaran ba. Ai yanzu mun samu natsuwa, a natsa muke yanzu, daidai muke da kowa. Duk wanda ya zo yanzu, duk wanda ya shirya ya zo, daidai da shi muke wallahi. In ya shirya, mun shirya wallahi. Dan Bakorondo, na fi ka sanin Abubakar Malami, na fi ka sanin Cika Malami, tsohon ministan shari'a. Amma ya kamata kafin ka ribta Cika Malami ka yi bincike waye Cika Malami. Wallahi taimakon da ɗan Bakorondo yake wa al'umma a Jega, ko kuma yake wasu yaransa ko wasu matasansa, ko dan Allah ko dan duniya ta gani ko dan billahi lazi malamu ko gwamna ya ci ba zai iya yin wannan abun ba.
Amma honorable, baka ganin cewa dan
Malam dan Bakorondo, a'a, ba wani ba yabo yayi ba, ba yabo yayi ba, kushe mana gwamnati yayi. Ya ce Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai iya ba, ba zai iya ba, ya sauka ya ba Malami. Waye Malami? Waye Malami? Ni ba na layin taɓa wannan, taɓa wannan, amma waye Malami? Wajibi ne mu yi wa shi jigo, jagora kuma shugaba kuma gwamna na jihar mu ta Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, godiya bisa jajircewa da nuna damuwa da ya yi. Na yi program kashi garin ranar da abun ya faru, saboda ranar da abun ya faru mutane da dama, 'yan siyasa waɗanda ba su san kansu ba, da matasa waɗanda ake ɗaukar contract ɗinsu su ci mutuncin gwamnati, an ɗauke su sun faɗi kalamai marasa daɗi. Duba da wannan, na yi sauri na dakatar da wani yaro da ake gaya wa ɗan Bello, saboda ya so ya siyasantar da al'amarin cewa gwamna yana yawo da tsaro, waye waye shi, ga ɗalibai ba su da tsaro da sauransu.
Amma honorable, a baya kai ma kana ɗaya daga cikin wayanda suke sukar gwamnati. Me ya ja hankalinka ka koma, ko kai ma ka an ganka ne?
To ai Babu wani gani na da aka yi. Ita magana ta gaskiya, daga abu biyu ne fa: daga wuta sai aljanna, daga ƙin gaskiya sai bata. Ni wallahi Allah shine masani, lokacin da na yaƙi gwamnatin Kebbi, wallahi ban san gwamnatin Kebbi ba, kuma ban san haka take gina al'umma da raya al'umma da nuna damuwa da al'umma ba. Ka banni in ƙarasa abin da nake yi. Lokacin ina duhu, ina duhun jahilcin ya kaddarta Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma yanzu Allah ya sanar da ni, ya fahimtar da ni, wala ba zan ƙara ya kaddarta Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Shi fa mulki na Allah ne. In ya ce za su yi, ko muna kuka sai sun yi. In ya ce ba za su yi ba kuma, wallahi ko suna kuka sai dai su zo su tafi, ba abin da za su samu. Kuma alfarma Annabi da Alkur'ani, ƙaura sai yayi takwas. 4 plus 4 ɗin nan da ka gani, wallahi ƙaura sai yayi ta. Alfarma Annabi da Alkur'ani.
iya Cewa sun babba da shawarwari a gefe.
Malam, ni ban da lokacin wayannan mutanen. Mu ci gaban jihar Kebbi. Akwai wani da nake so in mai suwa ma martani, ana ce mai AS ɗan Bakorondo ko wane ne, ko SS ne ko AS ɗan Bakorondo, wani mutumin garinmu ne na Jega Local Government. To tsakani da Allah, ko da yayi program, ina ga yau kwana 4 kenan, gaskiya ba ni da natsuwa. Kuma duk wani wanda yake tare da gwamnati, yake da natsuwa, yake tare da gwamnati, yake iya faɗa a ji akan gwamnati, baya da natsuwan mai ba ɗan Bakorondo martani.
Me yasa?
Dan saboda ba mu da natsuwa, ba mu samu wayancan yaran ba. Ai yanzu mun samu natsuwa, a natsa muke yanzu, daidai muke da kowa. Duk wanda ya zo yanzu, duk wanda ya shirya ya zo, daidai da shi muke wallahi. In ya shirya, mun shirya wallahi. Dan Bakorondo, na fi ka sanin Abubakar Malami, na fi ka sanin Cika Malami, tsohon ministan shari'a. Amma ya kamata kafin ka ribta Cika Malami ka yi bincike waye Cika Malami. Wallahi taimakon da ɗan Bakorondo yake wa al'umma a Jega, ko kuma yake wasu yaransa ko wasu matasansa, ko dan Allah ko dan duniya ta gani ko dan billahi lazi malamu ko gwamna ya ci ba zai iya yin wannan abun ba.
Amma honorable, baka ganin cewa dan
Malam dan Bakorondo, a'a, ba wani ba yabo yayi ba, ba yabo yayi ba, kushe mana gwamnati yayi. Ya ce Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai iya ba, ba zai iya ba, ya sauka ya ba Malami. Waye Malami? Waye Malami? Ni ba na layin taɓa wannan, taɓa wannan, amma waye Malami? Mi Malami yayi mana? Waye san Malami? Wa Malami ya sani?
Amma a baya kana
wa yanzu duk je gaba mutum ɗaya da zai iya kashe malamin naira miliyan 1000, wallahi duk je gaba babu shi.
Amma a baya Kana ɗaya daga
waye Malami? Waye san Malami ne? Malami zai iya yi mana? Zance ne, ba abin da Malami zai yi. Ina
Kana ɗaya daga cikin wayanda kuka yaban Malami, kuke cewa zai yi, zai iya, zai iya. Menene yasa
Zance ne, yaudara ce, yaudara ce. Malami ba abin da zai yi. Mutane in za su zo, ku zo mu tafi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kai dan Bakorondo, ka ce ministan tsaro bai yi komai ba, kawo ministan tsaro da waye baya da wani amfani. To yanzu kuma ba yanzu ma da dorodon ake.
Allah ya taimake mu, wayanda suke turo ku ku zo ku yi wa gwamnati rashin kunya da rashin mutunci za su ga abin da ba sa so. Dan alfarma Annabi da Alkur'ani, sai gwamnati ta koma, sai Ƙauran Gwandu ya koma 4 plus 4 in Allah yadda. In za ka zo, ka zo a tafi da kai. In ba za ka zo ba, ka zo ka tafi kawai. Ba wani abin da za ku ɓata mutane lokaci ana magana, kuna magana ana haɗa ido da ku, da Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.